To jama'a, barkanku da wannan lokaci. Tirƙashi masu saurare, kada ku manta dan Allah idan yanzu kuka shigo wannan tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa an yi mutuwar da ba a taɓa irinta a kaf Najeriya, bisa yadda bayan rasuwar Malam Ɗahiru Bauchi hatta aljanu da shaidanu sun bayyana a gurin jana'izar tasa. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga manya-manyan jigajigan manya-manyan gwamnoni da shugabanni waɗanda suka halarci jana'izar malamin. Hakan ne ya saka jama'a suka yi mamaki, kuma bidiyon ya ɗauke hankalin al'umma, sannan kuma abin ya bawa jama'a da suke ƙasar garin Bauchi mamaki sosai. Hakan ne ya saka wasu batutuwa suke ta yawo a yanzu haka a cikin wannan bidiyo. Wannan bidiyo a yanzu muka kicibis da shi. Abin ni kaina abin ya ɗaure kai, sannan kuma abin ya bani mamaki bisa yadda aljanu su ma suka halarci jana'izar mamacin, wato Ɗahiru Bauchi. Don jin abubuwan da ya fito daga bakin shugabanni da babban mai martaba sarkin jihar Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi, shi ma ya fito fa ya magantu. Hakan ne yasa mai martaba Sunusi ya ce ya ga abin da bai taɓa gani a duniya ba, kuma abin da ya ba shi mamaki, inda labari aka ba shi, shi fa ba zai yadda ba kuma ba zai taɓa yadda ba, amma sai aka ce wai gani ya kori ji. Mai girma gwamnan jihar Kano, wato Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ce ya zata ba iya shi kaɗai ya gani ba. Abin da ya sa Abba Kabir bai fara magantuwa ba, saboda kar a masa kallon maƙaryaci a matsayinsa na excellency. Shi ya sa da ya kalli abin kuma ya ji abin a jikinsa, sai dai ya shiru, bai iya cewa komai ba. Wannan mutumin da kuke kallon shi mai baƙaƙen kaya wanda ya juya bayan gaban shugabannin nan, shi ma wani aljani ne wanda ya halarci jana'izar tasa. Hakan ne ya saka Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wasu 'yan ɗariƙarsa suke cewa ai saboda shi ɗin iya da nasaba da aljanu kuma yana aiki da aljanu, su yasa su ma mutuwar malamin ta taɓa su. Su ma sun fito sun magantu aljanu, sun ce tabbas gaskiya mutuwar Malam Ɗahiru Bauchi ta taɓa su, saboda shi ɗin malami ne mai kula da su kuma mai ba su haƙƙinsu kuma mai kula da ɗawainiyarsu ta zuwa da dawowa. Hakan ne yasa su ma suka koka da mutuwar malamin. Suka ce ba iya 'yan uwa aka yi wa rasuwa ba, ba kuma 'yan uwa aka yi wa rasuwa ba, ba kuma iya malamai aka yi wa rasuwa ba. Suka ce su kansu su ma fa rasuwar nan an musu kuma don saboda ta jijjiga su. Har suka fito suke cewa ba a taɓa mutuwar da ta girgiza su a malaman ɗariƙa ba irin Malam Ɗahiru Bauchi. Har wani aljani na gaban nan yake cewa shi Ɗahiru Bauchi shi ne uwarsa kuma fa shi ne ubansa kuma sannan shi ne garkuwarsa. Hakan ne ya saka ya ce gaskiya mutuwar nan ko 'yan uwansa da 'ya'yansa ba za su kai shi jin mutuwar nan ba ta wannan malami da aka rashin sa. Babban malami mai faɗa a ji kuma mai tsoron Allah, Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, ya ce ya yarda da abin da Sheikh Ɗahiru Bauchi yake faɗa. Ya ce akwai wanda suka dalmiyar kuma akwai wanda suka sa su suka niƙaya. Hakan ne saka ya ce tabbas ya yarda, saboda gashi har aljanu iya tare su suna nuna.